Lalle alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya kamu lokacin, kuma Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah kuma ya taimaka, Allah ta'ala tsare.
Daga ina kuka kwaso ɗaliban nan zuwa ina?
Lalle daga nan masallacin da Ɗahir Bauchi yake wa'azi, Tudun Wada, zuwa kuma Murtala Square. Lalle nan ne za a insha Allah.
Ya gudana da aka san ake yin cikin ƙoshin lafiya?
A alhamdulillah, alhamdulillah, kawo yanzu dai ba wata matsala, insha Allah ana tahiya lamin lafiya, ba wani mushkila.
Wannan tattaki shine wanda ya san labarin annabin da wanda bai sani ba, idan ya ga ana zai tambaya me ake yi, za a ce masa ai ana murna ne da watan da ya aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama. Kaga in bai sani ba yanzu ya sani, idan kuma ya sani ya ƙara sani, ya ƙara sanin annabin yana da masoya da mabiya gabas da kudu da arewa. Makaranta ce wanda yake yara da za su taso za su san cewa lallai ana son annabi fiye da tunaninsu, su ma kuma za su samu wannan himmar da zumma da ƙarfin gwiwan cewa idan sun taso su gane son annabin nan ba da wasa ake ba, tunda so ne na sai ya fi son da kake ma ranka. Saboda haka ba maganar wannan tattaki shine masu son shi kadai bane, son ya wuce haka.
Daga masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi na murnar ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To ya kuka kai da ake gudanar da abu ba takura ba ko?
Ba takura ba komai, gwamna ya bada haɗin kai, kowa ya bada haɗin kai, muna cikin kwanciyar lafiya kuma an ba mu tsaro. Muna fata da muka zo dan Annabi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ina cikin farin ciki sosai. Gaskiya ina farin ciki sosai. Ni ma ina farin ciki sosai.